Daga sai mun yi ƙoƙari kiyaye abin da ya shahi mi kare. Za a ga an ɗauko shi, mutum na wasa da shi, yana yadda halshi, yana lasar jikinka ko yana lasar tuwahinka, ko baka yi mi ba, baka damu ba. Sannan akwai haɗari wajen mi aje kare. Akwai haɗari cewa kowace rana ana rage ma lada wadda ta kai mi misalin ƙiraɗi guda, kan misalin girman dutsen Uhudu. Haka za a ɗebe ma na mi na lada in ka aje kare, in ba karen farauta ba ko karen shibka ko karen kiyo. Ko Abu Huraira da yake manomi sai ya ce ko karen shibka. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa. Da haka maganar Abi Huraira ta yi ta shige a ciki. To duk wanda ya aje kare ba don waɗanga abubuwan guda uku ba, to za a rinƙa rage mai lada a cikin ladar shi kowace ranar ta kai mi ƙiraɗi ɗaya. Da haka sai mu yi ƙoƙarin mi kiyaye kanmu daga aje kare. Galiba yana raba mutane da mi da tauhidi. An gane ko? Barayu sun taho, ya yi kace-kace da su, sai ka ce in ba nan da shi ba da ɓaran nan sun yi mi sun to sun halaka mu, amma shi hana. Kaga akwai mi akwai illa a ciki. Allah ya ba mu ikon kiyayewa.